Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu dawo da karatunmu na graphics da multimedia, ko kuma mu ce class ɗin ma graphics ma entirely. Sai in dai dama ce ta bamu kuma za mu yi multimedia. Amma dai wannan section ɗin nan za mu dinga yin multimedia da ƙarfe 10:30 zuwa 11 saura kwata zuwa ƙarfe 12 ko 11:30. 10:30 zuwa 11:30 ko 11 zuwa 12, daidai inda Allah da ya kaddara dai muka iya samu. Fa'idan mu a wannan course ɗin shine mu koyar da ku yadda za ku yi amfani da kwamfuta wurin creating ɗin graphics. Graphics a cikin kwamfuta, kamar ka ce hotunan da ake gani a cikin kwamfuta. Hoton da ake iya gani a cikin kwamfuta. Tun daga kan wannan abubuwan da muke iya gani a cikin kwamfuta duka graphics ne. Hatta wannan da muke iya gani da komai da ke cikin nan gurin graphics ne. To ya za ka yi ka iya amfani da software ɗin da ake amfani da shi a ƙirƙirar graphics, kai ma ka amfani da graphics? Wannan graphics ɗin kala biyu ne. Akwai vector graphics, graphics ɗin da kwamfuta ce ta generating ɗin shi. An yi amfani da wani software na kwamfuta aka yi designing ɗin wani abu tare da ilimin da ita kwamfuta take generating ɗin shi. Sannan akwai bitmap graphics. Graphics ɗin da aka yi amfani da wani software ko kuma aka yi amfani da wani abu daga waje aka ɗauke shi. Misali, kamar mutum ya ɗauki hoto da kyamara, wannan hoton da ya ɗauka, wannan photograph ɗin da ya ɗauka, ko kuma kana da wani hoto a ƙasa kai scanning ɗin shi ka shigar da shi kwamfuta, wannan hoton ba a kiran shi suna vector graphics, ana kiran shi suna bitmap graphics. Shi bitmap graphics, bitmap, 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 bitmap. Shi wannan bitmap ɗin nan kwamfuta tana iya karanta kayan shi ne ta hanyar amfani da abin da muke cewa pixels. Pixels wasu ɗigo-ɗigo ne, dots ne da suke haɗuwa su fitar da kyau ko kuma yanayin hoto. Shi kuma vector ba ana lissafin shi bane, ba ana irga shi da dot bane, ana irga shi ne da calculate computer take generating ɗin shi. Saboda haka idan kana da hoto wanda aka yi shi da vector, misali ka yi wani zanen square ko za ka yi zanen shape ko ka sa ma abu color, in za ka yi ta zooming ɗin wannan abun, color ɗin shi ba zai canza ba, ba zai lalace ba saboda vector ne. Amma bitmap yana da yawan pixels ɗin da yake da shi. Shi yasa kyamarorin da muke amfani da su gurin ɗaukan hoto za mu ga ana cewa tana da pixels ne a jikinta, domin wannan pixel ɗin ɗigo-ɗigo ne. To akwai software da yawa da ake yin graphics da su. Akwai software na kyauta, akwai software na kuɗi. A nan Afirka, musamman Najeriya, arewacin Najeriya, software ɗin da ya fi shahara ake graphics da shi shine Corel Draw. Wannan software na Corel Draw ya shahara saboda abubuwa da yawa da ake yi da shi tare da su. Tun daga yin invitation card da muke amfani da shi, wurin yin kalanda, wurin yin calendarian na watanni, abin da ya shafi advert, abin da ya shafi katin aure, abin da ya shafi posters, abin da ya shafi banners. Mafi yawan abubuwan da muke iya gani na yin littafi da abubuwan da ke cikin shi, mafi yawa cikin kashi 100, kashi 75 a arewacin Najeriya ana amfani da Corel Draw ne. Saboda Corel Draw yana daga cikin software ɗin da ya fi shahara wurin yin graphics. Even though dai akwai software ɗin da suka fi su. Sannan me yasa mutane suka fi yin la'akari da Corel Draw? Eh, saboda kusan mutane da yawa suna amfani da shi. In aka samu abin da mutane da yawa suke amfani da shi, za ga ana ganin kamar yana da sauƙi ne ko da ba shi da sauƙi. Amma a wasu ƙasashe da ba su san Corel Draw ba, za ga su kuma ba da Corel Draw suke amfani ba. Daga cikin dalilin da ya sa Corel Draw ya shahara shine mutane suna amfani da Corel Draw wurin ƙirƙirar littafi. Mutum zai amfani da Corel Draw ya yi littafi, ya yi layout na littafi, even though purposely ba a yi shi da littafi ba. Haka mutane suna amfani da Corel Draw don su yi abin da ya shafi layout na jarida ko magazine, even though dai ba a yi Corel Draw don a yi wannan abu ba. Shi Corel sunan kamfanin ne, Draw ɗin kuma software ɗin kenan. Shi yasa ake ce mai Corel Draw. To me yasa ake ce mai Corel Draw? Ana ce mai Corel Draw ne domin software ne da yake free hand sketch, wato software ne da aka yi shi domin ya baka dama ka yi zane, kowane irin zane, irin artistic zane, irin mutanen da suke yin zanen gida, irin mutanen da suke yin zanen mutane, Zanen irin frames, zanen abin da ya shafi ciyawa, zanen bishiyoyi, zanen halittu. To ana amfani da Corel Draw a yi. To amma mutane sun yi forcing ɗin Corel Draw dole su ƙaƙƙara features a cikin shi, saboda mutane suna matsa mu Corel Draw yin waɗansu abubuwa. Akwai abubuwan da asali Corel Draw ba a yi shi don a yi su ba, amma saboda mutane sun koyi yadda za su yi su a cikin shi, dole Corel Draw suka yi embedding ɗin wannan abu. Amma abin da ya shafi hoto, na gyaran hoto, ka ɗauko hoto daga cikin kyamara, ka ɗauki hoton ka yi gyara, ba da Corel Draw za ka yi ba, za ka yi da Corel Photos ne. Za ka yi amfani da Corel Photo wurin yin wannan abu. So muna da Corel Draw a cikin wannan kwamfuta ɗin. 2025, ba mamaki bane gobe ku ganin 2026, tunda za mu yi karatu. For the first time in ka buɗe Corel Draw, zai buɗe maka welcome screen ɗin shi. Wannan shi ake cewa welcome screen. In ya buɗe maka, then kana da get started, shi ne zai nuna maka waɗannan aikace-aikacen da muka yi su ne na baya. Sannan kana da other aikace-aikacen da aka yi daga kamfanin Corel Draw. Misali, mun ga wannan hula ce aka zana pickup, da Corel Draw aka yi ta. Wannan gashi an yi creating ɗin ice cream da Corel Draw. Wannan gashi an yi box, 2D box. Sannan nan gashi an yi flower da sauransu. Za ka iya buɗewa, ka buɗe new, ka buɗe templates inda za ga abubuwa da yawa. Wannan a welcome screen kenan. Sannan akwai abin da ake cewa workspace. Shi wannan workspace wuri ne da za ka zaɓi environment ɗinka na Corel Draw za ka dinga amfani da shi. Wani environment kake da shi na Corel Draw za ka yi amfani da shi? Shin za ka yi amfani da light ne ko lit? Wannan zai baka idea ne wanda mutumin da bai daɗe da fara Corel Draw ba, ko kuma misali baƙo a Corel Draw, zai ba shi user friendly environment. Zai ciccire mai waɗansu abubuwa da za su tayar mai da hankali a Corel Draw, da zai baka dama ka amfani da minimal kayayyaki a cikin shi, sai ake kiran suna lit ko light. Sai kuma default. Shi kuma wannan default ɗin shine asalin fuskar Corel Draw. Mutumin da ya saba amfani da Corel Draw 8, Corel Draw 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ya saba da wata fuska. So haka in aka ce ya amfani da fuskar da ba wanda ya saba amfani da ita ba, matsalan da za a samu shine zai rikici. So haka sai suka bar wannan default ɗin. To tunda freehand sketch software ne, Corel Draw software ne da aka baka dama ka iya amfani da shi wurin yin zane. Za ka iya samun system ɗinka mai touch screen, ko irin iPad ɗinka ko pad ɗinka wanda yake da abu za ka iya yin zane, ka iya yin zane. To in kana so sai ka taɓa wannan, ka ce kana son ka zaɓi wannan touch. To zai ciccire maka komai, zai baka tools ɗin da kake buƙata gurin yin zane. Sai kuma speciality, a kai ƙwararre ne, ka ƙware a abubuwa. To kana son ka yi amfani da workspace ɗin da zai baka dama ka dinga yin aiki na illustration. Misali kamar kai ka ƙware a yin littafi ne, cover design, magazine art, storyboard da other illustrations. To sai ka zaɓi wannan. In kai ƙwararre ne a wannan ɓangaren, wato wannan ɓangaren gwanaye ne. Sai kuma page layout, a kai littafi kake yi, za ka yi amfani da Corel Draw ne gurin yin littafi. Aikinka kenan ka dinga ba mutane littattafai. Misali kamar littafin da za ka yi, za ka je ka tafi a Microsoft Word, ko kuma a nan Corel Draw ɗin ma za ka yi tafin ka shirya layout ɗin, page kaza ya bi page kaza ya bi page kaza. To kana buƙatar ƙarin tools. To in ka zaɓi wannan page layout ɗin nan, zai baka dama ya fito maka da duk abubuwan da kake buƙata na shi. Sai Adobe Illustrator, mutanen da suke migration. Misali kamfanin Adobe suna da wani software da ake ce mai Adobe Illustrator. In Allah ya daga cikin abubuwan da zamu koyar da ku har da Adobe Illustrator a cikin class ɗin nan. To software ne wanda ya shahara a duniya, ya yi ƙarfi akan abin da ya shafi freehand sketch. Yana daga cikin software ɗin da in bai zama na ɗaya ba a duniya a software ɗin da ake yin zane-zane a cikin shi, to gaskiya ba zai zama na uku ba. Dole ko zai zama ɗaya na ko ya zama na biyu. Wannan software ɗin, matsalan shi yana da tsada ne. Matsalan shi yana da ɗan tsada ne, yana da tsada. To mutumin da ya ga ba zai iya yin amfani da Illustrator ba, gashi ya ƙware a iya amfani da Illustrator, To in kana da Corel Draw, kawai sai ka ce Corel Draw ɗin naka ya kawo maka tools ɗin da ka saba yin amfani da su a Illustrator. Saboda haka zai dawo maka, zai canza maka environment ɗinka, sai environment ɗinka, tools ɗinka gaba ɗaya na Corel Draw su canza su koma tool ɗin Adobe Illustrator. Sai ka zama kai yanda kake amfani da Adobe Illustrator, misali kaman zai baka 50% na activity da kake iya yi a Illustrator, ya dawo maka da shi nan gurin. Wannan shine amfanin wannan workspace ɗin nan. Workspace zaka iya zaɓa, ya danganta da wanda zaka yi. Saboda haka let's say a ce ƙaninka ya buɗe maka system ɗin Corel Draw, kawai sai ya sa maka wannan, ya zaɓa maka wannan touch ɗin nan. Da ya zaɓa maka wannan touch ɗin, kai kuma ka zo, so da haka kar ka zama ka tsorata ko kuma ya zama ka samu matsala. Misali, in ka duba za ku ga yanzu gaba ɗaya ya canza mana. Za ku ga fuskar Corel Draw ɗin gaba ɗaya ta canza. Sai ka zo ka tarar da wannan. In ka duba za ku ga ya matso da Corel Draw ɗin, ya ƙara mai girma, saboda ya san cewa za mu yi amfani da touchpad ne. So da haka komai zai matsu. Tools ɗinka gaba ɗaya gashi ya kawo maka su brushes ne a jikin tools ɗinka. Sannan gashi ya kawo maka waɗansu tools ɗin da kake buƙata a nan gurin, na takarda, na abin da ya shafi doka da waɗansu abubuwa da sauransu, duka ya kawo maka su a kusa. Ya cire maka abin da ya shafi color da sauransu, duk ya cire maka, domin ya san kawai zane za ka yi. Sai ka zo ka tarar da wannan abu. Kar ka tsorata, kar ka shiga tashin hankali. Kai ka koma cikin workspace ɗinka, ka taɓa default, ya dawo da kai asalin fuskar da kake buƙata taka ta Corel Draw. So haka in ka buɗe Corel Draw kaga an canza maka fuska, kar ka damu. Kawai ka canza zuwa ga asalin standard ɗinka. Akwai standard, akwai touch, sannan akwai wannan. In ka duba za ku ga ya dawo mana da shi, ba mu da matsala. So mutumin da zai fara amfani da Corel Draw, ina son ka sani Corel Draw ana yin abubuwan da ka samu printable abubuwa ne. Units ɗin Corel Draw is beyond imagination. Units ɗin shi, mu mun san muna amfani da centimeter, millimeter, kilometer, feet ko? To Corel Draw yana da units iri-iri, ya danganta me za ka yi, kuma kowa da inda yake amfani da Corel Draw. In an ce maka wannan software din free hand sketch software ne, to ka sani software ne wanda zai baka dama kai duk abin da kake tunani. Abin da ka iya ka iya. Yanzu za ka samu mutumin da ya iya zana mutane, yana zai ɗauki Corel Draw ya zana mutum a cikin shi. In mutumin da ya iya zana gidaje ne, zai amfani da Corel Draw ya zana gidaje. Wato Corel Draw, the sky is the limit. Abin da ka iya za ka iya yi. Kuma a cikin shi akwai features ɗin da aka sa irin na 3D, wanda misali kamar za ka iya zana wani abu, ka ce Corel Draw ɗin ya mai maka da shi 3D, ya mai maka da shi kuma 3D. Wato the sky is the limit. Abin da ka iya a Corel Draw shine kawai abin da ka koya ka iya a cikin shi. So da haka yanzu in mutum zai fara, yana da hanyoyi guda biyu da zai buɗe takarda. Za ka iya zuwa file, ka ce new. Za ka iya kuma taɓa daga jikin welcome screen ɗinka a saman toolbar ɗin nan naka, ka tanna wannan new ɗin nan, ya baka dama. Za ka iya koma gurin get started, ga wannan, ya baka dama kai create new document. In tsohon document ne, ka taɓa ya buɗe maka. Za mu yi clicking ɗin wannan. Wannan creation a new document templates ne. A nan gurin in ka zo, zai tambaye ka me kake so ka yi. Shine abu na farko, document settings. Farko ya fara baka custom, sai ya fara gaya maka sunan takardu da yake da su. Ga su nan duka iya ganinka, ya danganta da me kake so ka yi. Muƙaddara a ce kana son kai business card ne, za ka nemo inda aka sa business card. Misali ka rubuta nan ka ce business. Kun gani, ga business card. Ya ga maka zaka iya amfani da wannan business card, normal business card wanda girman shi 3.5 by 2 inches, ko kuma za ka yi amfani da na Japanese 55 by 91, ko kuma Google Business 250 by 250, ko Google Business 1002 by 1, ko kuma wannan. Ya danganta da wani irin abu za ka yi amfani da shi. Kaga a nan gurin shine na rubuta. Waɗannan su ake cewa preset template, template ɗin da aka riga aka yi maka su. To bayan ka zaɓi wannan kuma akwai shi templates ɗin wanda wani ne ya yi wani aiki ya ɗora ma Corel Draw, ya ce ya yarda mutane su yi download ɗin wannan abun don su yi amfani da shi. Gashi duk wanda ya gani a gurin Za ka iya clicking, amma sai in kana da internet, sannan ya maka downloading, ka yi gyare-gyaren da za ka yi. Shine abin da ake ce ma template, abin da wani ya yi ya bada, kai ka cire ka gyare-gyare. Maybe kana son ka yi abin da ya shafi, let's say a ce kana son ka yi irin wannan coffee shop banner, za ka iya clicking ɗinta, ga yanda take. In yanda aka yi ya maka, kawai sai ka canza wannan suna, ka canza wannan, ya zama kai za ka amfani da shi. Ga size ɗin shi, ya ce maka 11 by 11 ne, portrait, page ɗaya ne, kuma sided ɗin shi single sided, folded not none. Abin da yake nufi shine ga girman takardan, in ka tashi print ɗin shi, zai print ɗin shi 11 by 11, sai kuma a tsaye zai zo. Sannan kuma page ɗaya ne, ba za a ga page ka more than one ba ne, shi kaɗai daga gan shi kake gani a nan gurin. Sai sided, in ya tashi yin printing ba shi da back sided, ba shi da double sided, single sided ne, wato gaba ne kawai, wato ba double sided ba ne, gaba da baya. In ka an ce double sided shine gaba da baya, single sided gaba kawai, gaba yake da shi. Sannan folded, in kai za ka yi folding din shi, an ce maka a'a. Ka taɓa wani ka gani, shi ma wannan ka gani. Kun ga wannan sided me aka ce? Double. How many pages? 8. To in kai download din wannan, ka gaya maka guideline ne wannan, wani ne ya shirya brochure da yake son in kai download din sai ka gyaggyara abin da aka gyara, ka cicire, ka saka naka, kai printing din kayanka. Amma ya ce maka page ka nawa ne? Takwas ne ya ce maka. Ya ce maka kuma double sided ne, gaba da baya za a dinga printing gaba da baya. Sannan ya ce maka folded multiple, wato za a samu page 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, za a samu takarda A3 guda biyu, shine zai bada wannan abin da aka. To ina muka shiga? Mun shiga template ne. Za mu koma nan. Saboda haka mu dawo cikin abin da ya shafi document setting. Wannan mun yi magana akan document settings, mun yi magana akan template. Waɗannan zaka zaɓi blank takarda ne. Misali, let's say a ce muna son za mu yi abin da ya shafi A4 ne. Za mu nemo inda aka sa A4 paper. Ga A4 paper, za ka taɓa ta, sannan ka ce duk paper da ka taɓa nan gurin sai nuna maka document settings. Akwai name, general name, title. Duk takardar da zaka fara buɗe a Corel Draw zai nuna maka untitled -1. In ka sake buɗe, sai ce maka untitled -2. A cikin wannan ɗin da ka buɗe, ba in ka kashe Corel Draw ka sake kunna shi ba. In ka kashe Corel Draw ka sake kunna shi, zai ƙara ce maka untitled 1. Ina fata an gane. Wani suna kake son ka ba aikin naka, shine zaka ba wannan. Wannan ka ba shi temporary suna ne. In ka zo ka ce save, file save, zai tambaye ka cewa sunan nan ai saving da shi ko zaka canza mai suna. Sai abin da ya shafi number of pages. Shin takarda ɗaya ce kake son kai, ko kana son kai takarda more than one? Let's say a ce kana son kai takarda biyar ne. So da ka nan gurin sai ka sa ka rubuta biyar, ko kuma ka ƙara biyar ɗin a nan gurin, ko ka rubuta biyar ɗin, ko ka clicking ka sa biyar ɗin. Sai nan gurin ya ce maka page preview, page view. Ya kake son ka dinga ganin pejin ka? Corel Draw yana da page, normal page view, sannan kuma yana da wannan da ake ce mai multiple view. Corel Draw, tunda software ne na graphics, yana sa ran wata takardar taka a cikin document din na gaba ɗaya akwai babbar takarda, akwai ƙaramar takarda, wata a kwance, wata a tsaye. In kana son in ka zaɓi A4 ɗin nan, duka shafin guda takwas, duka shafukan nan guda takwas duka su zama girman su ɗaya, A4 ne. To shikenan, sai ka bar shi a wannan single view ɗin nan, ka bar shi a wannan single view ɗin nan. In kuma misali a cikin document ɗinka wani takardar kana son ta a tsaye ne, wata kana son a kwance, wata takardar girman ta A3 ne, wani girman ta A2, wata B5, wata kati ne a cikin document ɗin naka duka. Domin Corel Draw na baka dama, misali, let's say a ce zaka ba mutane brand. Misali kamar yanzu Albayan, muna son za mu yi t-shirt ɗin Albayan, za mu yi pick up ɗinta, za mu yi letterheading ɗinta, za mu yi wannan. To muna son document ɗin nan namu sai mu ce mai sunan shi Albayan. Nan sai mu ce Albayan. Albayan, misali sunan shi Albayan. Tunda muna son akwai shafin da za mu yi pick up, akwai shafin da za mu yi riga, akwai shafin da za mu yi poster, akwai shafin da za mu yi banner, akwai shafin, kaga ba yanda za a ce girman su ɗaya ko? To sai yanzu in zaɓi wannan, sai in zaɓe shi. To sai kuma abin da ake cewa primary column. Muna da color lab a computer. Color lab, da yawan ku da kuke yin web development class kun san muna da color lab da yawa. Muna da normal solid color ko wanda muke iya rubuta red, green, blue da sauransu. Sannan muna da Muna da RGB color ko, wanda za mu rubuta hashtag, mu rubuta waɗansu jagwalgwalan lambobi guda shida, ko ba haka bane? Red, green, blue. To a Corel Draw shi ma kana da wannan lab ɗin, kana da primary mode ɗinka. Shin za ka dinga yin amfani da four plates color ne? CMYK. C stand for cyan, Y stand for yellow, M stand for magenta, K stand for black. CMYK. C stand for cyan, M stand for magenta, Y stand for yellow, and K stand for black. Me fa'idan wannan? Duk mutumin da za ka yi mai aiki ya shiga cikin gari a mai printing, ai abin da muke cewa press printing ko processing printing, ba zai amfani da DI ba ne ko wani abu. To ka sani printers ɗinmu suna yin four plates ne kafin a samu full color. In an haɗa cyan da magenta da yellow da black guri ɗaya, shine ake samun full process color. To dole in za ka yi wa mutum aiki, ka sani a irin wani mashin zai yi printing. Zai yi printing a mashin ɗin CMYK ne ko RGB? In ka zaɓi RGB, three plates zai dinga maka red, green da blue. Sai kuma units ɗinka, dimension. Wannan dimension ɗin, me kake so ka yi amfani da shi? Da me kake so ka dinga yi? Domin so tari, misali, let's say kai an maka letter heading, ana son a yi printing, za a yi typing akan shi. Kana buƙatar rula ka gwada daga farkon letter heading ɗinka zuwa ƙarshen letter heading ɗin kafin document ɗin ya shigo. To ai za ka iya amfani da centimeter, za ka iya amfani da millimeter. To shi ma Corel Draw haka zai zaɓe, za ka zaɓa. Ga units ɗin nan kana da su, su picas, su waye da sauransu: picas, millimeter, inches, point, pixels, scissors, d dot, feet, yard, miles, centimeters, meters, kilometer, da wannan Q ɗin nan da kuma wannan H ɗin nan. Sai abin da ka zaɓa. Let's say a ce an ce za ka fitar da layout ne na gari. Ana son ka fitar da misali kaman land layout, misali kamar a ce wata sabon unguwa za a fitar. Ka zana unguwar da za a fitar a Corel Draw. Bayan da za ka ce za ka amfani da centimeter ko millimeter, sai dai ka fara amfani da miles ko kilometer ko za ka amfani. Let's say unguwar, misali, let's say a ce unguwar 200 square kilometer ne. To dole ka yi amfani da square meter a nan wurin. Ina fata an gane, dan ka fitar da kowace unguwa, dan ka fitar da kowane gida yanda ya dace. Wannan shine amfanin wannan unit. Sai abin da ya shafi layout. Layout ɗinka shine misali kamar da me za mu yi amfani. Nan mun riga mun zaɓi A4, sai colors ɗinmu mun riga mun zaɓi primary color ɗin da muke so lab ɗin. Saboda haka ba abin da za mu taɓa, waɗannan kawai za mu taɓa. Zan canza wannan zuwa inches domin mu mun fi amfani da inches. Amma wanda ya fi amfani da centimeter ko millimeter shikenan, sai ka ce okay. To idan ka duba za ku ga ya ba mu takardar mu guda nawa? Guda takwas. Ga su, muna da page 1, page 2, page 3, page 4, page 5. Guda biyar namu muka ci ko? Idan muka duba za mu ga ga su nan duka. Corel Draw ya ƙaro wulaƙanci na in ka saka page gaba ɗaya zai baka su gaba ɗaya page. In ka taɓa wannan page 1 ɗin zai baka shi, in ka saka abu a cikin shi shikenan zai maka sa maka wannan tsarin. Saboda haka gashi nan muna da page kanmu. Wannan muna da tools ɗinmu. Farko muna da menu bar. Wannan na saman nan shi ake cewa menu bar. Sannan muna da status bar, wannan na ƙasan nan. Sannan muna da standard bar, shine wannan. Wannan shine standard bar. Sannan muna standard bar shine yawa, shine wannan standard bar, shine wannan. Sai property bar shine wannan, sai tool bar shine wannan. In sake magana, muna da menu bar, su ne waɗannan. Kun ga ba ce muku tab ba ko? Saboda menu ne. Duk wanda kika taɓa nan gurin edit menu zai fito miki da shi. View menu. Kamar yadda file in kika taɓa shi zai baki menu. Menu, object, menu, kowanne menu. Sai kuma muna da status, gashi nan. Status bar ɗinmu. Sai kuma muna da standard bar wanda ba sa canzawa, kullum suna na a yanda suke. Sai property bar. Me yasa ake ce property bar? Yana canzawa ne based on kayan da ya ga an taɓa. Muƙaddara a cikin toolbox ɗin nan namu, wannan ba shi ba ne toolbar? Wannan su ne kayan aiki ka, su ne kayan nomanka, su ne kayan da zaka je gona da su, su ne kayayyakin da zaka yi amfani da su gurin Yin duk abin da kake so kai a Corel Draw da su za ka yi. Yanzu ina taɓa wannan, za mu ga property bar ne kawai ya canza. Haka ne? Mu sake taɓa wannan pick tool ɗin nan. Me ya canza? Property bar ɗin me ya canza? Shi kaɗai ya canza. Da menu da standard ba sa canzawa, property bar yana canzawa. Misali, let's say in ɗauki wannan brush ɗin, kun ga ya canza mun kaya zuwa brush ɗin da na zaɓa. Gashi na ɗauki brush. Ba abin da ba za mu iya yi ba a cikin gurin. Mun zaɓa, muka duba za mu ga property bar ɗin yana canzawa. Ko da misali a ce wannan ɗauka na yi zane, za ku ga ya canza mun zuwa ga wannan, domin shine property bar ɗinmu. To idan mun tashi za mu yi saving, za mu iya zuwa mu ce file, mu ce save. Muna cewa save, kun ga ya ba mu sunan Albayan ɗin. Zai ajiye mana shi a cikin document, dan anan ake ajiye Corel Draw files, a cikin document ake ajiyewa. Wannan Albayan ɗin shine temporary suna da muka bashi. In muna son mu canza, mu ce my Corel first class, kaga mun canza. Sannan gashi ya gaya mana wani version ne, version 26. Corel Draw yana da matsala, in kai aiki a babban version aka je ƙaramin version baya buɗewa. So da haka in zaka ba mutum, kai gama aiki kana son ka ba mutum, sai ka tambaye shi Corel Draw nawa kake da shi. Let's say mutum yana da Corel Draw 2015, to dole fa sai ka dawo nan ka yi saving din shi da wannan tukunnan zai buɗe a nashi. Amma shi da yake da Corel Draw 2015, kana da 2026, baka da matsala, naka zai buɗe. Amma aka samu wanda yake da 2026 ya aiki, sai ya rage maka nashi zuwa, sai ya rage shi zuwa mene, 2025 kafin naka ka iya amfani da shi. Sai kai saving din shi. Shikenan, gashi mun yi saving. Wannan shine a taƙaice. Sai kuma abin da muke cewa color palette ɗinmu, color palette. Duk abin da muke so mu sa na color, za mu taɓa, sai mu zo mu taɓa shi haka. Gashi ya ba mu color. Za ka zaɓi irin color ɗin da kake so ka saka. A nan gurin za ka samu. Daga nan ake fara yin Corel Draw, daga nan gurin ake fara sanin me ake cewa Corel Draw. Wannan shine fuskar Corel Draw, shine abin da ya shafi Corel Draw. Saboda haka muna da image kala biyu ne a Corel Draw. Muna iya shigo da vector, shine wannan da muka yi amfani da kwamfuta muka yi generating ɗin shi. Gashi, misali, in rubuta A, rubuta A, in sa mata color. Tunda da Corel Draw na ita, zan iya sa mata color, zan iya canza font ɗinta, zan iya ƙara mata girma. Duk girman da na ƙara mata, kwamfuta za ta ci gaba da generating ɗinta. So da haka ba za ta taɓa lalacewa, ba ta taɓa pixel ba. Bari mu sake duplicating ɗin wannan, mu rage shi zuwa ƙanƙantar shi. Bari mu ce ba Corel Draw kai converting ɗin wannan ka komar da shi bitmap. Corel Draw ya yi shi, amma mu ce mai a'a, muna son ya koma asalin hoto wanda ba za mu iya canza mai color ba. Yanzu za mu iya canza mai color. Gashi muna canza mai color, muna iya canza mai color. So da haka za mu shiga cikin inda aka ce bitmap, sai mu ce convert to bitmap. Misali, bari rage shi ma in ce mai 72, in ce okay. Tun daga nan gurin gashi don kun ga ya fara lalacewa. Kun gani? Da zan buɗa shi, kun ga ya lalace, sharpness ɗin shi ya lalace. Me yasa? Saboda shi wannan kwamfuta take generating ɗin coloring ɗin shi, take generating komai. Wannan kuma mun riga mun lalata shi, mun ce ki tsayar da shi a yanda yake. Saboda haka in mun ƙara shi, mun buɗa shi, ya lalace, ya tashi daga asalin vector ya kuma bitmap. Shi yasa hoto kala biyu ne. Misali, hoton da muka yi, duk abin da ka saka a cikin Corel Draw, ka ɗauki ɗaya daga cikin tools ɗin nan wanda ake, misali kamar mu ɗauki wannan ellipse ɗin nan, mu yi shi, mu ƙara mai girma. No matter how girman da za mu ƙara mai, zai ta ci gaba da girman shi, kuma color ɗin shi na ƙara kyau. Idan kuma muka ce bari mu shigo da hoto, misali mu nemo wani hoto, Bari in shigo da wannan hoton. Kun gani, gashi nan hoto ne nawa, multimedia graphics ina. Kun gan shi da kyan shi ko? Da zan ci gaba da buɗa shi, kun ga hoton ya fara lalacewa. Ga ya fara nuna ba gani hoton ya lalace ba, saboda hoton dole ya tsaya asalin yanda aka sako shi, asalin yanda aka yi shi. Ƙarin pixel ko yawan pixel ɗin shi ba shi bane. Ka sani cewa in dai hoto ne, ko a cikin software na graphics aka yi converting ɗin shi ya koma, ko aka export ɗin shi ya zama hoto, to daidai girman nan da aka ajiye shi, daidai girman da zai tsaya kenan. Kana ƙara buɗa shi, na ƙara lalacewa. Shi yasa kuke ganin in ka ɗauki wata jarida kana karanta, sai ga hoto baka iya ganin me aka sa a jikin hoton, yayi blurry. Me yasa? Saboda yayi abin da muke cewa pixelating. To wannan shine introduction ɗinmu na Corel Draw. Daman na ce za mu yi karatun 30 minutes ne insha Allah. In Allah ya kai mu gobe, sai mu ɗaura ta yin amfani da sauran tools ɗin da muke da su a cikin Corel Draw, mu nuna ya ake kaza, in za mu yi kaza ya za mu yi kaza insha Allah.